Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan majalisi namu mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. A baya mun tattauna akan wata ciyawa mai suna sawun shamuwa. To amma a yau sabon darasi za mu buɗe akan wata tsaba ita ma mai albarka, wacce da Hausa ni ban san sunanta da Hausa ba. Magani ne wanda yake an fi samunsa a yankin Turai, Gabas ta Tsakiya da sauransu, ko da yake a nan Najeriya ma an fara samunsa, don ana noma shi a can yankin Inyamurai nake, don muna samun sa daga yankin Inyamurai ana kawo mana shi nan ƙasashenmu. Ana ce masa da Turanci, ana ce masa rosemary. Ga tsabar, ga yadda take. Rosemary, rosemary ake ce masa. Sunansa na kimiyya kuma ana ce masa Rosmarinus officinalis. Rosmarinus officinalis. Da Larabci malamai suna ce masa Ikililul Malik ko kuma Ikililul Jabal. Ikililul Malik ko kuma Ikililul Jabal. Ya zo a cikin manya-manyan littattafai na Islamic medicine kamar Taskiratu Dawud, ya zo a cikin Adwiyatul Mufrada na Ibnul Jazzar da na Turkumani da na Ibnul Baitar da dai sauransu. Wannan tsiro, tsiro ne mai albarka sosai wanda yake ɗauke da magunguna waɗanda ba za a iya haƙura da su ba. A saurara sosai da kunne na basira, insha Allahu za a ji fa'idojin da wannan tsiro ke ɗauke da shi. Masana suka ce wannan tsiro wato sananne ne a duniya, yana daga cikin tsiro waɗanda an san shi a kowane lungu na duniya. In an duniyar magani, an san shi a Europe, an san shi kamar yadda na faɗa a ƙasashen Asiya. Yana da kuma tsohon tarihi tun gabanin tun dauloli da suka gabata, irin daulolin Misra, daulolin Canisawa da suka gabata, daulolin Rum da Girkawa da dai sauransu, duk suna akwai laburbura tattare da shi. Ya ce har a yau ɗin nan, wato a yanki a ƙasar Greece, ɗalibai idan za su yi jarrabawa akan dinga ƙona shi a bona, ana jin ƙamshinsa. Saboda me? Saboda yana haɓaka ƙwaƙwalwa, yana haɓaka tunani. A nan ana nufin tsiron yana maganin ƙarfi na ƙwaƙwalwa, na hadda, yana kuma gusar da mantuwa. Sannan kuma masana suka ce wannan maganin yana da tsohon tarihi a kasancewarsa mai ƙarfafa jiki, mai magance tawaya da aka samu a cikin jiki, sannan kuma yana da ƙamshi wanda ake jin daɗinsa wajen yin shayi. To shi wannan tsiro kam daga ina ne asalinsa? Waɗansu suka ce wato tsiro ne wanda ya samo asali daga ƙasashen Turai a can a Mediterranean. Suka ce a can yankin Turai, yankin Mediterranean, wannan tsiron yana tsira haka a sadakar sabbi a cikin gonakai, a cikin dazuka, wanda yake a waɗansu wuraren kuma noma shi ake a duniya. Sannan kuma shi wannan tsiron, saboda tasiri da yake da shi akan cututtuka, yanzu ya zama na duniya gaba ɗaya, ana samun su a kowace ƙasa saboda amfaninsa. Shi yasa nake ce muku ma a nan kudanci wajen yankin Inyamurai can sukan noma shi, sukan turo mana shi nan muna sayan sa. Mu ma muna shirin noma shi insha Allahu. Shi wannan ainihin rosemary ko kuma Ikililul Malik da Larabci kenan, ko Ikililul Jabal. Waɗanne sinadarai ke ɗauke da su? Key constituents ɗinsa su ne volatile oil. Yana da mai a jikinsa. Wannan mai yana ɗauke da me? Borneol, yana ɗauke da camphene, yana ɗauke da camphor da kuma cineol. Sannan kuma yana da flavonoids. A cikin flavonoid ɗin akwai apigenin, Akwai diosmin a cikinsa. Sannan kuma yana da tannins, yana da tannic acid kenan. Sannan kuma yana da rosmarinic acid. Sannan kuma yana da diterpenes, waɗanda a cikinsu akwai carnosic acid da kuma carnosol. To, waɗanne manya-manyan ayyuka yake yi? Masana suka ce yana ƙarfafa jiki, shine is tonic, yana ƙarfafa jiki. Sannan kuma yana da stimulating activities, wato yana taimakawa musamman gaɓoɓi ne su yi ayyukansu a bisa tsari na ɗabi'a. Sannan kuma a cikinsa da astringent properties, yana da damƙa da take damƙe irin ta ƙarfafa gaɓoɓi ko kuma ta magance irin gudawa ko kuma gudanar jini na istihaba. Sannan kuma yana da nervine, ma'ana yana taimakawa gaɓoɓin ƙwaƙwalwa yin wajen ayyukansu na ɗabi'a. Sannan yana da sinadarin anti-inflammatory, yana taimakawa baje kumburi. Yana da kuma antioxidant, yana da magungunan da suke hana ginuwar ciwo ta cikin jiki. Wannan kenan. To, wani research aka yi a kansa? Wani bincike aka yi aka gano waɗansu ayyuka da yake yi? Masana suka ce a research ɗin da aka yi a 2011, a research ɗin da aka buga shi mai suna Phytotherapy Research, an gano cewa shi wannan tsiron yana ɗauke da maganin baje kumburi, yana ɗauke da magunguna da suke ba da kariya ga jiki, yana taimakawa wajen tsaftacewa da magancewa da kuma gudanarwa na hanyoyin jini, musamman ga ainihin matasa har ma da tsofi. Wato yakan taimakawa wajen gudanar jini a bisa ɗabi'a ba tare da an samu saddu ko jinin ya kasance ya daskare ko kuma a hanyoyin jini an samu waɗansu abubuwa da suka shaƙe shi ba. Yakan magance waɗannan abubuwan duka. Ya ce wannan research ɗin ya goyi bayan cewa sinadaran da rosemary ke ɗauke da su, wato suna taimakawa circulation, wato gudanar jini a bisa hali na ɗabi'a. Ya ce a binciken da aka yi a 2006, 2006 kenan, an gano a wani clinical trial da aka yi a ƙasar Germany, binciken ya ƙididdige, ya samo amsar cewa amfani da shi yau da gobe zai taimakawa gudanar jini a bisa hali na ɗabi'a ga waɗanda suke da ciwon wato low BP, low ko kuma low blood pressure. Akwai high blood pressure, wato hawan jini, sannan kuma akwai low blood pressure, shine saukan jini. Wato masu fama da saukar jini za su amfana da shi sosai, saboda jini zai dinga gudana a bisa hali na ɗabi'a. Aka ce duk waɗanda suke take amfani da rosemary a zaman wato magani na yau da gobe, ba a samun waɗanda suke da matsalar saukar jini. Saboda haka masu saukar jini wato za su amfani da shi kenan bisa wannan tsarin. Sannan kuma waɗansu binciken da aka yi a ƙasar Japan a laboratory a 2003, an gano cewa sinadarin diterpenes wanda yake cikin rosemary, wanda yake ɗauke da carnosic acid da kuma carnosol acid, ya taimaka wajen me? Wajen sabunta saiwowi na ƙwaƙwalwa waɗanda suke gudanar da saƙo zuwa ga sassa na jiki. Suka ce wannan strongly stimulated nerve growth factor, wato idan aka samu ainihin wata jijiya ta ƙwaƙwalwa wato ta samu matsala, yawan shan yau da gobe zai daidaita sahunta, ta sake ginuwa, wato ta koma ayyukanta na ɗabi'a. Suggesting that rosemary may stimulate nerve repair. Wato research ɗin da aka yi a Japan a laboratory a 2003 ya yi concluding cewa ya samar da wato natija ta ƙarshe cewa amfani da shi yau da gobe zai getta saiwar saƙo ta ƙwaƙwalwa wacce take aika saƙo da ƙwaƙwalwa zuwa sassa na jiki wacce ta samu tawaya, zai magance tawaya ta kenan.
Sannan a bincike da aka yi a 2015, 2015 kenan, binciken ya tabbatar da cewa yana ɗauke da sinadari wanda yake maganin daji, wato kansa kenan. Yana ɗauke da sinadari wanda yake maganin ainihin kansa. Wannan kenan. To sai ko bincike da aka yi akan amfani da rosemary da aka yi a shekaru aru-aru da suka gabata. Masana suka ce a binciken da aka yi tun da a can a yankin Turai, rosemary yana daga cikin manya-manyan herbal medicine waɗanda suke taimaka wajen ƙarfafa jiki, su taimaka wajen ɗumama jiki, su ga masu sanyi a jiki kenan, su taimaka kuma wajen gudanar jini a cikin jiki a bisa ɗabi'a ta gudanar jini ɗin ba tare da an samu saukar jini ba. It is thought to promote blood flow to the head. Wato masana suka ce bincike ya tabbatar da cewa yakan taimaka wajen jinin da yake haurawa sama ya dinga haurawa ƙwaƙwalwa ba tare da matsala ba. A nan sai yake tabbatar da cewa ashe kan taimaka kenan wajen ingantuwar tunani, ya kasance an tafiyar da ainihin mantuwa kenan. Waɗanda suke da ciwon mantuwa za su amfana da rosemary kenan a nan. Sannan waɗanda suke karatu, musamman students da researchers, masu karatun addini, 'yan boko duka, idan suna amfani da rosemary zai taimaka musu wajen haddace abubuwan da ake so a haddace, musamman masu haddar Alƙur'ani. Sannan kuma suka ce akan yi aiki da shi ya magance migraine, wato ciwon ciki, a ciwon kai na goshi ko gefen kai mai bibiya yau da gobe. Sannan yana maganin nau'o'i na ciwon kai, yana taimakawa kuma wajen tsirar gashi da kuma lafiya ta jiki gaba ɗaya. Yana taimakawa wajen gudanar jini a bisa ɗabi'a. Sannan kuma yana taimakawa ga waɗanda suke yawan suma. Kamar akwai cututtuka da ake samu, sai ga mutum yana yawan suma. To idan ana amfani da rosemary zai taimaka akan wannan. Yakan taimakawa waɗanda suke da rauni wanda yake da alaƙa da me? Da rashin gudanar jini na jiki a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a. Wannan kenan. Abu na gaba suka ce is restorative. Suka ce rosemary aids recovery from long term stress and chronic illness. Waɗanda suke da ciwo mai bibiya kamar ciwon gaɓoɓi, kamar stress, ciwo na damuwa da ya shafi ƙwaƙwalwa, irin masu depression kenan da Alzheimer's disease da kuma irin su dementia da makamantansu, masu irin melancholic problems, duk waɗannan za su amfana da shi rosemary. Saboda me? Saboda yana ingiza aikin adrenal glands domin me? Ta yi aiki a bisa ƙa'idoji na ɗabi'a, specifically for debility, especially when accompanied by poor circulation and digestion. Duk wani ciwo da ya shafi ya samu ne a dalilin rashin gudanar jini a bisa ɗabi'a, a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, kamar misali masu paralysis, shanyewar gefen jiki, da masu da irin su stroke, partial paralysis, su facial paralysis da sauransu, wanda rashin gudanar jini a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a ya sa wata gaba ta samu tawaya. To ashe rosemary na daga cikin magungunan da za su taimaka a kai. Wannan kenan. Sannan kuma wannan suka ce it is an uplifting herb, wato yakan ɗaga martabar majinyaci ya samu ci gaba a wajen abubuwan da yake gaza yi. Kamar su waye kenan? Ya ce ana amfani da shi ga waɗanda suke failing to thrive kenan, mutane waɗanda suka samu tawaya ta gazawa. Gazawa mutum ko bai zai iya tafiya ba, ko bai zai iya tashi ba, ko bai zai iya kaza ba, bai zai iya kaza ba, gaba ta jiki ko jikin duka ya samu tawaya. To amfani da shi yau da gobe zai taimaka wajen miƙewa, wajen ci gaba. An gane wannan? Sannan kuma yana maganin depression ɗin da muka ambata. Waɗansu ayyukansa kuma ana amfani da wato mansa, tunda shi ma yana da mai, a shafa kamar idan akwai raɗaɗi Akwai ciwon jijiyoyin jiki da gaɓoɓi, duka kan taimaka. Sannan kuma akan tace ruwansa a sa zuma a sha, ya magance abubuwan da muka ambata ɗin nan gaba ɗaya. Mansa kuma ana saka, ana ɗiga shi a cikin ruwan zafi, sai a yi wanka da shi. Idan kamar kana jin jikinka duka na ciwo, akan ɗiga ainihin, akan sa ruwa kamar a samu kamar cikin bokitin fenti ƙarami, sai a bi cokali kamar biyu uku haka, sai a saka a cikin ruwan ɗumi haka, sai mutum sai wanka. To za ka samu sauƙi na raɗaɗi ko gajiya da kike ji ko gaɓoɓi da jijiyoyi da suke ciwo. Wannan kenan. Yana magance matsaloli da suka shafi matsalar haila. Kamar misali, kafin haila mace za ta ji ko ina ɗinta yana ciwo, ta shiga tension, ta shiga matsaloli daban-daban. To shansa yakan taimaka wajen wannan. Yana magance agalawa, yana kuma magance gajiya, mutum ya ji ya gaji ko kuma ya ji ciwon gaɓoɓi masu tsanani, duka yana magance su. Wannan kenan a ɓangaren wani malami kenan, a ɓangaren ainihin Andrews Chabali a cikin littafinsa Encyclopedia of Medicinal Plant. Idan muka je ga kuma ra'ayin wani malami, kamar yadda Pamplona Roger ya kawo a cikin littafinsa, yake cewa wannan rosemary ɗin ko kuma ikililul jabal yakan taimaka, yakan mai da tsoho yaro, wato mai da tsoho yaro, sannan kuma mai da tsohuwa yarinya. Nan za mu ji ma wani tarihi da aka hakaito mana na wata sarauniya wacce ya mai da ita wato budurwa. Yana kuma rage kumburi, yana kuma taimakawa wajen mutum ya samu ƙarfin gwiwa, ƙwarin gwiwa. Suka ce wannan tsiro an san shi a ƙarnonin da suka gabata. Saboda me? Tarihi ya tabbatar da cewa fir'aunonin Misira sukan yi wasiya idan suka mutu da a shuka wannan rosemary ɗin akan kaburburansu saboda ƙamshin da yake da shi. Yana da ƙamshi haka na turare wanda idan ya fito da furensa za ka ji wurin ya game da ƙamshi. To suka yi wasiya saboda wannan ma tukun, a banda ma ɓangaren abun da za a sha shi ya maguna. Sannan a ƙarni na 14 akwai wata da ake ce mata Queen Elizabeth ta Hungary, ƙasar Hungary kenan. Ta yi fama da ciwon gaɓoɓi mai tsanani, wacce likitoci a wancan zamanin suka kwatanta mata amfani da shi wannan rosemary ɗin. To a nan dai da ta yi amfani da shi na lokaci da ya kamata, sai ta wato samu cikakkiyar lafiya, wato sai mai da tsohuwa yarinya. Tana shekara 72, sarkin Poland a wancan zamani ɗin ya neme ta da aure kuma ya aure ta. Shekaranta 72 lokacin da ta yi fama da wancan ciwo ɗin, ta sha rosemary na tsawon lokaci, ta samu lafiya, wanda har sarkin Poland ya ganta, ya neme ta kuma suka yi aure. Saboda haka ke ma zai iya mai da ki yarinya, ke ma, kai ma zai iya mai da kai saurayi. A gwada a gani, musamman a irin mu yau, musamman ƙasar mu ta nan Najeriya, ana da yawan fama da ciwon jiki. Za ka samu akwai masu ciwon jiki daga abin da ya shafi uric acid, a'a, osteoporosis, arthritis, rheumatism, da ga sunan dai, osteomyelitis da sauransu. Za ka samu matasa ma yanzu haka za ka samu suna fama da ciwon jiki. To lalle sai a aboci rosemary. Idan aka aboci rosemary, a dinga shayinsa, ana sha da zuma, zai taimaka wajen wato dawo da tsoho ya koma yaro, yarinya, ai tsohuwa ta koma yarinya. Musamman ma a wancan lokacin akwai wani ruwan da aka tace ruwan rosemary, aka mai da shi a kwalabe, ana amfani da shi a dangane da wannan Queen Elizabeth da ta Hungary da ta yi amfani da rosemary, har aka bawa wannan ruwan suna wai water of the Hungarian Queen, water of the Hungarian King. Wannan ruwan na rosemary ne aka tace shi, ana sai da shi, ana amfana da shi. Littattafan Tarihi sun kawo wannan bayani ɗin. Sannan wannan kenan. Sannan kuma aka ce akwai wata sananniyar mata ma, ita ma wacce ta yi fama da ciwon jiki na gazawa wanda ya gazar da ita, ana ce mata Madam D Savinch. Madam D Savinch, aka ce wannan matar wato da ta amfani da rosemary ta samu lafiyar jikinta, har sai da ta kasance ma wato kamar ma ta yi hauka ma a wajen son rosemary, saboda yadda take girmama wannan tsiron. Saboda me? Saboda ba ta taɓa tunanin cewa za ta samu lafiya ba, amma ta yi amfani da shi yau da gobe ta samu lafiya. Kullum tana tare da shi a kowane time. Saboda me? Saboda ya warware mata matsalolinta. Saboda kai ma kuma ke ma da yake fama da matsaloli, musamman da suka shafi gazawa, ciwon jiki, cututtuka, musamman kuma matasan wanda suke karatun boko, suna son hadda, suna son karatu ya zauna, suna so su magance mantuwa, a yi amfani da rosemary. Musamman alaramomi da suke haddar Alƙur'ani, malamai da ɗalibai wanda suke bincike a littattafa domin samar da natijoji, to a yi amfani da rosemary, zai taimaka wajen ƙarfin hadda, ƙarfin ƙwaƙwalwa, zai magance mantuwa. To wannan kenan. Waɗanne sinadarai ne rosemary ke ɗauke da su? Masana suka ce wannan sinadari, wannan rosemary yana ɗauke da sinadarin terpenic derivatives, terpenic derivatives, wanda da wannan ne yake amfani ya magance cututtuka da yawa. Terpenic kenan. Sannan kuma yana da phenolic acids. Phenolic acid shi kuma yakan taimaka wajen matsalolin mara. Sannan kuma yana da flavonoids, wanda da shi yake maganin raɗaɗi da dai waɗansu abubuwa haka da ake ji wanda jiki baya so. Sannan yana da daga cikin ainihin sinadaran da ya ƙunsa waɗanda suke maganin cututtuka, ko mu ce daga cikin magungunan da yake daga cikin cututtuka ko ayyukan da yake magance cututtuka da su, su ne kamar haka. Shi ɗin nan invigorating ne, wato yana da matuƙar tasiri wajen ƙarfafa gwiwa, wajen taimakawa gazajje, wato ya kasance ya dawo mai ikon yin abu da kansa, ga jiki duka ko kuma ga wata gaba. Aka ce na farko yana taimakawa waɗanda suke da depression, wanda suka samu damuwa irin ta zautuwa da ruɗewa, musamman waɗanda suka yi shekaru kamar tsoffi kenan. Sannan kuma yana taimakawa mutanen da suka gaza, gazawa ta gaɓoɓi, kamar misali gaɓoɓin mutum ya gaza, ko kuma mutum ya gaza a wajen samun ikon yin jima'i, ko kuma mutum ya gaza a ɓangaren da duk abu da ya shafi gazawa, idan aka yi amfani da shi, wato zai mai da mutum wato ya koma yadda shi, kamar yadda waccan mata Queen Elizabeth ta Hungary ta samu iko tana shekara 72 ta koma hayyacinta na kamar budurwa. Wannan kenan. Sannan kuma ana wanka da shi kamar yadda muka faɗa, akan tafasa shi kansa a yi wanka da shi, ya magance raɗaɗi da ciwon gaɓoɓi da damatsu da ake ji, ko kuma a saka mansa a cikin ruwan zafi a yi wanka da shi, ba da wannan matsaloli, ko kuma shi kansa man a shafa shi a cikin jiki duka kamar yadda ake shafa man shafawa, ya ba da wa'annan matsaloli, ya ba da wa'annan magunguna da ake buƙata din. Sannan kamar yadda muka faɗa, yana da matuƙar tasiri wajen gudanar jini yadda ake buƙata, ya magance kenan saukar jini da ake fama da ita. Sannan kuma yana taimakawa wajen gazawa ta jiki duka. Wannan kenan. Sannan yana da diuretic and antispasmodic activities, wato kamar waɗanda suke da matsalar mara ko kuma ciwon ciki mai tsanani ko kuma matsala ta cikin wannan tsakuwar ƙoda, waɗanda suke da tsakuwa ta ƙoda ko ta mafitsara, su ma za su yi amfani da rosemary su magance wannan. Tsakuwar ƙoda da tsakuwar mafitsara tana da magunguna da yawan gaske. Mun faɗi cewa sawun shamuwa da muka karanta satin da ya gabata shi ma yana magance wannan. To wannan rosemary shi ma yana wannan magani ɗin. Sannan kuma yana taimakawa a ɓangaren narkewar abinci. Yakan taimakawa maɗaciya ta tsirto maɗaci wanda yake taimakawa a wajen gudanar ayyukan narkewar abinci a cikin jiki.
Yana taimakawa ciwuka na hanta, ya taimaka inda aka samu tawaya a hantar nan, wato ta kasance ta samu lafiya. Yana ware gases da suke taro a cikin ciki, iska, kullum ciki a ɗaɗɗaure. To yana taimakawa an sha shi mutum ya sace. Yana taimakawa a wurare da dama na daga misali, shi yasa ma ake haɗa shi a cikin abinci, don akwai wanda suka ɗauke shi a zaman spices, kamar kayayyaki ne kawai wanda ake haɗa su a cikin abinci. In ka zo, in ka shiga supermarket ko kuma ka je inda ake haɗa kayayyaki na abinci, kamar inda ake cefane, irin inda Inyamurai suke da wajen mutane mu, inda za ka tsaya sai su kabeji, su latas, su me da sauransu, da kuma kayan provision haka, za ka gan shi a wurin an ɗauke shi a zaman spices. Dalilin saka shi a cikin miya shine zai taimaka a samu narkewar abinci a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a. Wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, ana amfani da shi ta waje wajen wanka da tafasasshensa ko mansa ko wani abu. Wannan shi ma zai taimaka wajen maganin jijiyoyi da gaɓoɓi masu ciwo. To wannan fa duka in ka duba itace ne ko tsiro ne wanda yake ya taro wa'annan. Wato Allah ya albarkace mu da abubuwa daban-daban waɗanda za mu yi amfani da su saboda mu samu ikon bauta Ubangiji. Allah shi ya saukar da ruwansa ya tsirar da irin wa'annan itatuwan duka domin su amfane mu. Allah yake ce: "Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi juruzi fa nukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun." Allah shi ya saukar da ruwa daga sama, ya ce muka shayar da ƙasa ƙeƙashashiya, muka fitar da tsirrai wanda ku ƴan adam da ku da dabbobin ku duk kuna cin wannan 'ya'yan itace ɗin da ciyayi da sauransu. Wannan bai zai zama wa'azi ba? To Allah ya sa wannan ya zama mana wa'azi, mu yi amfani da wato tsiron Ubangiji da rahamarsa domin mu samu.